A yau ne kwanaki 8 wato transmitting wato record wanda ake magana na appeal wato na masu ƙara za su kawo shi, wanda kuma akwai wato ƙa'idojin da aka gindaya masu, musamman ma abubuwan da suka gabatar wato ɗan ɓangaren Kwankwasiyya. Wato a yau ne ake magana akan dokar da ta farko za ta fara magana a kai, shine dokar da za ta fara aiki a kai shine wato a ƙa'idojin da za su yi amfani da su shine wato za su wuce wato abin da za su kawo, wato pejin da za su kawo, wato na ɓangaren wato appeal da za su miƙa shine ba zai wuce page 25 ba. Kuma hakan ba zai wato a ainihin size da ake magana wato na tsarin kwamfuta wanda za su iya kawowa bai wuce wato size ɗin da zai kai matakin 14 ba, wanda shine ake buƙata. Sannan kuma wato girmansa ko kuma a ce tsayinsa ba zai wuce namba 10 ko 11 ko 12 ba. Kuma sannan za a yi amfani da ɓangaren ne a ɓangare na 13. Tuni dai ake magana cewa wannan abubuwa da za a yi, idan aka yi missing ɗin ɗaya daga ciki, wato in aka samu matsala daga ɓangaren guda ɗaya daga ciki, to hakan na nufin cewa ba za a karɓi appeal ɗin da wato jam'iyyar NNPP ta ba da ba. Wannan dai ana magana ne a kai. Sai dai kuma an yi magana akan cewa idan sun kawo wato maganar da ake yi, kuma idan har suka kawo wato maganar appeal ɗinsu, idan su kuma wato jam'iyyar APC muna da kwana 5 ne kenan, kamar yadda wani yake magana ya ce idan har jam'iyyar NNPP suka kawo nasu appeal ɗin, to hakan na nufin cewa jam'iyyar APC ita ma tana da sauran kwanaki 5 kenan, kamar yadda ake bayani a kai. Baya ga haka kuma za a aiko da ranakun da za a tabbatar da ranar da za a tsaida wato radda za a gabatar da shari'a, kamar yadda wato wani yake jawabi. Sai dai ana magana cewa dukansu wato wa'innan ɓangarori za su yi amfani ne da takaitaccen rubutu, wanda kuma a kowane ɓangare lauya ɗaya ne kaɗai zai iya yin bayani, wanda kuma bai wuce tsawon minti 10 ko kuma zuwa minti 15 ba. Gaba ɗaya zaman kotun ba zai wuce wato a zama na awa 2 ba. Sannan bayan kotu ta yi nazari akan kowane ɓangare, to za a ba da wato za a yanke hukunci ne na ƙarshe. Sannan kuma za a yi wato dukkan wasu bayanai da ake ganin cewa za su zo daidai da abin da ba za a samu matsala ko da kaɗan ba. Sai dai ana magana cewa ya a lokacin da ake bayani shine wato duk lokacin da ake magana, wato kowane lauya na ɓangaren su za a ba shi dama ne, kuma damar da za a ba shi ba zai ƙara samun wata dama ba, kamar yadda ake bayani. Shi yasa ake ganin cewa wato wannan shari'a da za a gabatar lallai abin da ke cikinta yana tattare da wato natsuwa da kuma wato wani sabon salo, domin kuwa ya sha bamban da shari'ar da aka gabatar a farko. Wannan dai tsarika da ake bi tsari ne wanda sai mutum ya tsaya ya natsu, kamar yadda wani yake bayani cewa wato sai mutum ya tsaya ya natsu sannan zai fahimci abin da ake nufi. Amma dai in dai kan dan lokaci guda ne, to ba za ka fahimci inda aka nufa ba. Sai dai ana ganin cewa wannan sabon appeal da wato jam'iyyar NNPP ta miƙa yana da tarin dokoki masu tarin yawa, wanda kuma idan ka samu matsala guda ɗaya, hakan na iya jaza maka matsala a wato appeal ɗin da ka miƙa. Haka zalika daga ɓangaren jam'iyyar NNPP su ma akwai tsare-tsaren da za su yi amfani da su, wanda kuma idan har ba su yi amfani da wa'innan tsare-tsaren ba, to hakan ka iya kawo musu matsalar da ba su taɓa tunani ba. Kowane dai ɓangare zai miƙe tsaye ne wajen ganin cewa ya kawo tsare-tsaren da kotu za ta yi na'am da su, wanda kuma kotu ba za ta nuna maka matsalar da ka samu ba sai wajejen ƙarshen shari'a, sannan kuma za ka gane cewa ga irin ainihin matsalar da ka samu. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, musamman ma a wannan shari'ar ta Kano. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.